العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana barka da ƙara haɗuwa a irin wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke yi na risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Wannan littafi mai shi ya fara magana akan tauhidi, kuma mun yi magana akan shi akan abin da ya wadatar insha Allah. Yanzu kuma za mu fara magana akan abin da ya shafi fikihu. Babi na farko da malamai suka fi magana a kai a fikihu shine babin tsarki, akan abin da ya shafi alwala, wanka, jinin haila, jinin biki, wankan janaba da abin da ya shafi wannan. Sannan su zo su yi magana akan sallah, sannan zakka, sannan azumi, sannan haji. To malam ya bi tafarkin da malamai suke bi gurin tsara littattafansu a galibi kenan. Malam ya ce babu ma ya jibu minhu alwudu'u wal ghusl, babin abin da wanka, babin abin da alola ke wajaba saboda shi, wal ghuslu da wanka. Wato a wannan babi malam zai mana bayani akan abubuwan da suke wajabta alola da abubuwan da suke wajabta yin wanka a taƙaice. Malam ya ce alwudu'u yajibu lima ya khruju min ahadil makhrajai. Alola na wajaba saboda abubuwa da suke fita daga mafita biyu, daga mafita biyu na jikin ɗan adam, mafita biyu da najasa ke fita a jikin ɗan adam, wato mafita gaba da mafitan dubara ta baya kenan. Wannan idan najasa ya fita ta wannan guri, dole ne a ce mutum ya yi alola. Malam ya ce almakhrajai lima ya khuruju min ahadil makhrajai. Malaman malikiya suna ƙayyade abun da yake fita daga makharajai ne da cewa mu'tad, abin da ya saba fita, saboda abin da bai saba fita ba ta mafitan nan guda biyu idan ya fita baya karya alola. Dalili shine bai saba fita ba ta wannan gurin, ba a kan shi ake yin magana ba. Malamai suke ga misali kamar a ce mutum ya ji yana jin bayan gida, da ya je tsuguna kawai sai tsutsa ya fito a dubararsa. Wannan idan yana da alola, alolar shi bata karye ba a gurin malikiya, ba don kuma saboda wannan ba shi ne ya saba fita a dubara ba. Ko kuma wani ya ji fitsari, ya je yin fitsari kawai sai wani ɗan tsakuwa haka ya fito. Wannan ba a saba tsakuwa ya fito ta kofan gaba ba, don haka alolar mutum ba ta warware ba. Wannan kenan akan abin da ya shafi abu da yake fita na al'ada, mu'tad, abin da yake a al'adan an saba yana fita. Sai maganan makharajai. Makharajai ne su ne idan najasa ya fita yake karya alola a mazhabar malikiya. Amma da a ce jini zai fita a jikin mutum ta hanyar yi masa balle-balle ko kuma yi masa ƙaho, Jini najasa ne, amma a mazhabar Malikiya baya warware alola. Sannan inda muƙaddara wani zai yi amai mai wari, wannan aman najasa ne, amma kasancewar bai fito ta ƙofar da take karya alola ba guda biyu ɗin nan, ta baki ya fito, don haka alolan shi bata warware ba, amma aman najasa ne. Hakanan da za mu kaddara wani abu ya same shi a ƙasan ciki, sai ya zamanto bayan gida na fitowa ta wannan guri. Wannan idan wani bayan gida ya fita ta wannan ƙofar da ta cikin shi ya fashe, alolan shi bata warware ba, saboda ba mafita ce da aka saba ba. Amma idan ƙofar dubura ta toshe, ya zamanto baya iya bayan gida sai ta wannan ƙofa, to sai ta ɗauki hukuncin ƙofar baya, wato ƙofar dubura. Idan bayan gida ya fito ta gurin, sai ya zamanto alolar shi ta warware. Wannan kenan. Malam ya ce abubuwan da suke fita ɗin daga mafita biyun nan su ne min baulin, kamar fitsari, au ga'idin, ko ba haya, au rihin, ko iska. Wasu malamai su ce hutu, wani lokacin iska take fita ta dubura. Au lima ya khuruju min adh-dhakari min madhin. Hakanan alola na wajaba idan abu ya fita ta kofan zakari na madhiyi, ma'a ghasli zakari kullihi minhu, tare da wanke zakarin gaba ɗaya saboda fitar shi. Wannan ya yi magana akan namiji, mace ma haka ne, idan maziyi ya fito mata wajibi ne ta sake alola. Wa huwa ma'un abyad. Malam ya ce idan baka san maniyi ba, idan baka san maziyi ba, huwa ma'un abyad, ruwa ne fari, raqiqun, siriri, ba mai kauri ne ba, inda za ka ɗaura hannunka a kan shi ka ɗaga zai bi hannun. Ma'un abyad raqiq siriri, ya khruju inda ladha, yana fita yayin jin daɗi, jin daɗi bil in'azi, da miƙewan zakari, inda mula'aba, yayin wasa, yayin wasan da bai kai maniyi ya fito ba, maziyi sai ya fito, awi tazkari, ko kuma yayin tunani. Wannan yana mana magana kenan sababin da yake sa maziyi ya fito. Mala ya ce wa ammal wadiyu, amma wadiyi, fa huwa ma'un abyad, shi ma ruwa ne fari, khafirun, mai kauri, shi ba siriri ba ne, mai kauri ne. Ya bi isril bawl, yana fitowa ne a ƙarshen fitsari a galibi. Galibi wato wadi yana fita ne a ƙarshen fitsari, tare da cewa yana fita shi kaɗai haka kawai ba tare da fitsari ba. Malam ya ce yajibu minhu ma yajibu min al-bawl, abin da ke wajaba idan aka yi fitsari shine ke wajaba idan maziyi ya fito, idan wadi ya fito. A wannan guri malam ya ambata mana abubuwa ƙwaya biyar da suke karya alola. Waɗannan abubuwa ƙwaya biyar su ne asalin abubuwan da suke wajabta yin alola. Su ne abin da malamai suke kiransu al-ahdath. Abin guda biyu ne, akwai al-ahdath, akwai asbabul ahdath. Abubuwa da suke karya alola, akwai abin da ake ce mishi ahdath, su ne abubuwan nan ƙwaya biyar. Akwai abin da ake ce mishi asbabul ahdath, sababai da suke jawo waɗannan. Malam zai mana bayanin su a gaba kaɗan. Don haka waɗannan abubuwa ƙwaya biyar malamai na musulunci sun yi ijma'i akan cewa lallai waɗannan abubuwan suna warware alola. Kuma Hadisai, ko kuma in ce wato ayoyi da hadisai sun tabbata akan cewa suna warware alola. Dalilai akan haka shine Allah yana cewa cikin Ƙur'ani, au jaa ahadun minkum min al-gha'it, yana irgo abubuwan da yake karya alola. Allah yake ko ɗaya daga cikin ku ya zo daga bayan gida, ma'ana yayi bayan gida, alolan shi ta warware. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisin Assal yake cewa, shi wannan sahabi yake cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna idza kunna fi safarin alla nanzi'a khifafana thalatha layalin thalathata ayyamin wa layalihinna illa min janaba, walakin min bawlin aw gha'itin aw naumin. Waɗannan abubuwan su ne suke warware shafa, wato waɗannan abubuwan suna warware alola, suna warware alola. Don haka mutum ya shafa akan huffi, idan zai ƙara shafa, sababi da suke warware alola ne waɗannan. Kun ga a hadisin manzala ya ambaci baul da ga'id da nau. Ba mu zo magana ba akan nau, baul wa ga'id dalili ne akan cewa suna warware alola. Sai abin da ya shafi wato mazi, shi ma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin yana warware alola. Hadisin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya sa Miqdad ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa maziyi na fito mishi, ya zai yi? Manzo sallallahu ke cewa yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, zai wanke zakarin shi ne sai ya alola. Akan abin da ya shafi kuma iska da take fita ta dubura, hutu, shi kuma zan Allah sallallahu alaihi ya yi bayani kan cewa la yaqbalu Allah salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Sai wannan rawi ya tambayi Abu Hurairah menene hadathi? Abu Hurairah yake ce mishi, yake mishi bayani kan cewa shine fitan iska. Sannan manzo sallama ya yi magana cikin hadisi akan cewa idan ɗaya daga cikinku yana sallah sai aka raya mishi cewa kamar wani abu ya fita a jikin shi, manzo Allah ya ce kada mutum ya juya baya hatta ya ji sautan au ya ji da rihan, har sai ya ji sauti ko ya ji wari. Kun ga yana magana ne akan iska take fita ta dubura. Wadiyi kuma hadith an rawaito daga Ibn Mas'ud, an rawaito daga Abdullahi ibn Abbas yake cewa wa ammal maniyu wal wadiyu wal madhiyu, yake cewa fa ammal madhiyu wal wadiyu fa innahu yaghsilu dhakarahu wa yatawadda. Amma madhi da wadi mutum zai wanke zakarin shi ne yayi alola, amma maniyi shi wanka ne ke wajaba kamar da zamu ji a gaban sha Allah. Wannan a taƙaice akan abin da ya shafi dalilai na cewa waɗannan abubuwan suna warware alola. In ba ku manta ba, tun daga farkon wannan darasi mun yi bayani akan za mu yi ƙoƙari gurin ambato matsalolin tare da dalilansu don a san dalilan nasu, saboda ɗaukan matsala da dalilinta na ƙara mutum yaƙini akan wannan matsalan. Malam rahimahullah ya ci gaba da mana bayani yake cewa wa ammal maniyu, amma kaga maniyi, fa huwa al-ma'u dafiqu, shi ruwa ne mai tunkuɗan juna, mai tuttunkuɗa, allazi yakhruju inda ladhatil kubra, wanda ke fita yayin jin daɗi babba, bil jima'i, ta hanyar yin jima'i. Malam bai kawo mana mafarki ba, malamai suna ƙara mafarki kamar yadda tabbata cikin hadisai. Malam ya ce ra'ihatuhu, warin maniyyi, ka ra'ihati tal'i, yana kama da warin hudan dabino, warin hudan dabino ko kuma ƙura da ke zubowa daga hudan dabina. Wannan yayin da yake ɗanye kenan. Idan mani yana ɗanye Yana kama da warin hudan dabino. Malamai sun ƙara bayan suka ce idan ya bushe kuma yana zama kamar warin kwai. Idan mani ya bushe, warin shi yana kama da warin kwai. Malamai suna siffanta maniyi ne ba don komai ba, saboda mutum inda a ce abin zai rikice mishi, to zai iya bambance wannan maniyi ne, wannan ba maniyi ba ne. Wannan kuma akwai fa'ida mai girma gurin hakan. Wa ma'ul mar'ati, malam ya ce amma ruwan mace, ma'ana maniyin mace, malam ya ce ma'un ruwa ne, raqiqun siriri ba mai kauri ba, asfaru wanda yake fatsi ba fari ba, yajibu minhu tuhur, shi ma idan ya fito tsarki ne ke wajaba daga gare shi saboda fitan shi kenan. Fa yajibu min hadha, malam ya ce don haka yana wajaba saboda fitan wannan, wato ruwan mace, tuhuru jami'il jasad, tsarkin dukkan jiki, ma'ana wanka. Kama ya jibu min tuhuril haida, kamar yadda tsarkin wanke jiki gaba ɗaya yake wajaba saboda yankewan jinin haila. Malam ya mana magana kan abin da suke warware alola, saboda ya yi magana akan abin da ya shafi ruwa ko kuma abu da ke fitowa ta kofan zakari, shine sai ya game mana bayani a kansu don dukkan mu bambance su, tare da cewa bai zo gurin yin bayani ba a kansu na musamman. Ya yi bayani akan cewa maniyi idan ya fito ga launin, bai mana magana ba akan abin da yake waje ba, wanda kowa ya sani wanka shi ma wanka ne ke waje ba idan ya fito. Malam ya ci gaba da mana bayanin abubuwa da suke fitowa ta gaba, ya ce wa amma damul istihaza, amma jinin cuta, fa yajibu minhu alwudu, shi ma alola ne ke waje ba saboda fitan shi, in ji malam. Wa yustahabbu laha, malam ya ce wa yustahabbu laha, an so ga mai istihaza, ga mai jinin cuta, wa lisalisil bauli, ga mai yoyon fitsari, an yi tawadda'a li kulli sala, su dinga alola don kowace sallah. Wannan matsalan na ɗaya daga cikin matsaloli ƙwaya takwas, matsalan abin da ya shafi wajibcin alola ga mai jinin haila, kamar yadda zai faɗa a gaba kaɗan akan abubuwan da yake wajibta yin wanka. Malam ya ambaci cewa wajibi ne. Masu sharhin risala sun yi bayani akan cewa wannan akwai iskali cikin kasancewar a ce mai haila, mai jinin cuta wajibi ne ta yi alola. Shi yasa Ibn Ghazi, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya, daga cikin waɗanda suka yi sharhi ga Mukhtasar Khalil, ya lissafa wannan matsalan cikin matsaloli ƙwaya takwas a cikin risala da suke da rikitarwa. Ya zuba su cikin baituka. Baiti na farko yake cewa wa mushkilatuha wujubu tuhuri lilistihadati wa waqtil fajri. Malam yake daga cikin abubuwa da suke da rikitarwa cikin risala akwai faɗin malam da yake cewa wajibi ne yin tsarki ga mai jinin cuta. Sannan akan abin da ya shafi lokacin alfijir, wanda sai nan gaban sha Allah za mu zo, mun zo gudun shi insha Allah za mu yi magana. To akan abin da ya shafi wajibcin tsarki ga mai jinin cuta, abin da ya tabbata shine mustahabbi ne. Sai dai malamai sun ba da mafita ga abin da malam ya faɗa, ga abin da malam ya faɗa a nan. Suka ce mai jinin cuta ko mai yoyon fitsari halayensu ƙwaya huɗu ne. Hali na farko, ya zamanto abin yana yankewa, yankewan shi shi ya fi zuwan shi, Kaɗan ne yake zuwa. Misali a yini bai fiye zo sau uku ba. Kar a manta, jinin cuta jini ne da mace ba ta iya riƙe shi, ko kuma baya yanke mata kai, ba baya ta riƙe shi ba, baya yankewa. Mace ta yi watanni tana cikin jini, wannan ya zama wannan jinin cuta ne. Mai yoyon fitsari kuma, mutum ya zamanto baya iya riƙe fitsari, baya iya riƙe fitsari. Don haka wannan shi ma da shi da mai haila ana so su yi alola ga kowace sallah. Sai malamai suka ce halinsu ƙwaya huɗu ne, amma idan abin nasu ya zamanto hali na farko, idan ya zamanto yana zuwa, zuwan shi ya fi yankewan shi, hali na farko kenan, yana zuwa musu sosai sama da yankewa, suka ce mustahabbi ne su yi alola. Wannan shine asali, mustahabbi ne su yi alola ga kowace sallah. Amma asali wannan abin baya karya musu alola, ba nan kuma saboda wannan abin ba abu ne mai wadda ya fito ta hanyar al'ada ba, ta hanyar da aka saba, ta cuta ya fito. Don haka baya warware alola. Don haka ake so mustahabbi su yi ga kowace sallah. Amma idan ya zamanto akwai wuya gurin yin alola ga kowace sallah, kamar cikin tsananin sanyi, malamai suka ce ba ma mustahabbi ne ba, kawai su yi sallah. Wannan abin da ke fita musu baya karya alolansu. Hali na biyu, hali da zuwan abin kaɗan ne, ba mai yawa ba, galibi bai cika zuwa, misali a yini bai fiye zo sau ɗaya ba ko sau biyu. To wannan suka ce wajibi ne ta yi alola, ko kuma wajibi ne yi alola ga kowace sallah. Akan wannan kasho na biyun suka ɗaura maganar malam, tare da cewa a wannan halin ma mustahabbi shi ya fi ƙarfi. Ƙauli biyu ne, mustahabbi shi ya fi ƙarfi, amma a kan shi suka ɗauki maganar malam. Abu na uku, ya zamanto da zuwan da rashin zuwan ya daidaita, duka ɗaya ne. To a nan ma malamai suka ce mustahabbi ne su yi alola ga kowace sallah. Hali na uku, hali na huɗu kai, shine ya zamanto jinin cutan ko kuma yoyon fitsarin baya yanke musu minti 5 ko minti 10 ko bayan rabin awa ko bayan kowane awa sai ya yi. To wannan ba mustahabbi ne ma ba ya yi alola. Daga lokacin sallah ta yi, daga lokacin sallah ta yi kawai je ya yi sallar shi. Wannan yoyon fitsarin ko kuma wannan jinin cutan baya karya mata wato alola. Dalili kuma akan wannan matsalan shine abin da za mu ji bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Allah ya taimaka.